Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wani sabon littafi da za mu fara a yau mai taken Birnin Sarauniya. Wani littafin marubuci Naziru Adamu Salihi ne, wato Nas. Marubucin ya ce, wannan littafi ƙagagge ne, an rubuta shi ne ba don cin zarafin kowa ba, sai don nishaɗi da kuma gargaɗi ga al'ummar da ke jin yaren Hausa akan irin yadda zamani ya rikice a rayuwa. Kada ku manta, za ku saurari littafin ne daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Sai a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa yadda idan muka ɗora sabon littafi za a na sanar da ku. Shekarar 1998, babi na ɗaya. A cikin yammacin wata ranar Asabar ne na fara haɗuwa da ita. Yammaci ne mai ɗauke da ni'imtacciyar iska mai ratsa jiki tare da ƙamshin damina da ke nuni da cewa a kowane lokaci daga yanzu ruwa na iya samuwa. A duk lokacin da iskar ta busa, sai ka ji daɗi da nishaɗi maras misaltuwa sun rufe ka. Haƙiƙa muna buƙatar sauyi, musamman ma idan aka yi la'akari da irin zafin da aka zabga a iya kwanakin da suka shuɗe. Duk da yake daddaɗar iskar na busawa ko'ina cikin babban titi ne, hakan bai hana ni gumi ba, ko da yake ba abin mamaki ba ne idan aka yi la'akari da irin rashin sa'ar da ta same ni a ranar. Na dubi kayan marmarin da nake sayarwa waɗanda ke gefen titi a gindin bishiya, sai na ji baƙin ciki ya sake rufe ni, gumi kuma ya ci gaba da keto min tamkar ruwa. Duk rabin kayan sun lalace, musamman ma ayaba, duk ta latse ta zama kamar teba, sai wani ruwa-ruwa ne ke fita a jikinta. Sannan ne abin da ya faru safiyar ranar ya faɗo mini. A safiyar ranar an tashi da iska mai ƙarfi wanda a sakamakon haka ne wani ƙaton reshen bishiya ya karye. Abin tsautsayi sai ya faɗo a kan teburin kayan gaba ɗaya ya tuntsire, wasu daga cikin lemukan suka watsu a kan titi, motoci suka tattake, ayaba kuma ta lallatse. Daga ƙarshe na tattaro kayan na sake wankewa na shanya ragowar masu kyan a gefe, su kuma lamatsatstsun gefe guda. Abin da ya fi damuna a yanzu shine tun safiya har ya zuwa yanzu ban yi cinikin ko da ₦40 ba. Abin kamar hau, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da na ci gaba da cewa kenan a cikin zuciyata lokacin da na duba agogona na ƙarfe 4 na yamma. Tsoro da fargaba suka kama ni domin ban san abin da zan ce wa mai kayan ba idan na koma wajen sari. Gobe daman kayan bashi muke ɗauka, idan mun sayar mu biya mu ɗauki wani. To ga shi kuma abin da ya faru, ni ko na san ko yanka ni za a yi sai dai ya yanka ni ɗin domin ba ni da abin biya sai dai ko. Tunanina ya katse a daidai lokacin da na hango shi ya nufo inda nake ba zato ba tsammani, kamar an jefo shi ne. Shi ne mutum na ƙarshe da nake tsammanin zan gani a wurin. Ya nufo ni yana murmushi, mai kayan ne da ke ba mu bashi. Assalamu alaikum. Amin wa alaikas salam. Bakina ya kasa amsa sallamar. Abin da ya hana ni amsa sallamar shine irin kallon da na ga ya yi wa teburin kayan ta yamutse, sannan ya dube ni ya ce, ya na samu kayan na gansu haka a ratattake kamar garken shanu ya bi ta kai. Wallahi reshen bishiya ne ya faɗo musu, na ce da shi ina in ina. Wannan wani abu ne da bai shafe ni ba, ya ce da ni. Ina fatan ka haɗa mini kuɗin kayana. Sannan ya ci gaba da cewa daman karɓan kuɗina ne ya kawo ni. Saboda an kawo mini wasu kayan masu arha ina son sayen su, don haka ka gan ni a nan yanzu ma daga wurin Sallau nake, duk sun bani nasu. Ya yi shiru yana duba na, na san abin da yake nufi, don haka sai na zaro cinikin ₦40 ɗin da na yi na tura masa gabansa, na juya kaina gefe guda na ɓata rai. Mene ne wannan? Ya tambaye ni. Cinikin da na yi ne, na ce da shi, sai ka jira zuwa gobe idan na sayar na cika ma kuɗin. Na cika ma kuɗinka. Ni na dogara da Allah ya mayar min da asarar da na yi domin na san babu mamaki sai na yi maka ciko. Ya dube ni a fusace sannan ya ce cikin irin muryar da za ka iya kira bambaro, ai ban mu yi haka da kai ba, babu kuma abin da ya shafe ni da asarar da kai ko kusa ba ta dame ni ba. Daman ai sai da na gindaya maka sharuɗɗa kafin na baka kayan. Ka san kuwa a cikin sharuɗɗan har da asara ko da faɗuwa kai sai ka biya ni kuɗina. Ya yi shiru na ɗan lokaci yana mai da numfashinsa, fuskarsa ta haɗa gumi sharƙaf kamar ruwa. Dama Da na san haka za ta faru da ban baka kayana ba. Dama sai da na ce ba zan ba da kayana ba, amma Sallau ya takura min na baka. Na amince da na baka, amma ni daman da ganin ka na san za ka yi sakarci. In ban shashanci ina kai ina. Kada ka zage ni, na katse masa hanzari domin na fara gajiya da surutan banza da yake mini. Idan kuɗinka ne kake yi wa wannan ihun, to ka ceci numfashinka kar ciwon zuciya ya kama ka a banza. Zan biya ka, amma idan na sayar. Baka isa ba, ya ce da ni, ko Sallau da muka daɗe da shi muna yin harkar bai isa ya yi mini haka ba. Bai isa ya yi mini haka ba. Ban damu da asararka ba, ni kawai abin da na damu da shi shine kuɗina. Ya yi shiru na ɗan wani lokaci muna duban juna. 'Yan mitsi-mitsin idanunsa sun yi jawur, ƙatuwar faffaɗar fuskarsa mai kama da faifan garmaho ta haɗu da gumi har naso take yi kamar waina ɗan gajere. Ne kakkaura baƙi, ba shi da gashin baki, ba shi kuma da gemu, sai ɗan tsirit ɗin hana karya da yawa kansa hanya tsakanin haɓarsa da kuma fatar bakinsa kamar jela. Tsatselewa hancinsa ya haɗe da fuskarsa, amma ya ɗan buɗe daga ƙarshe, hancin ya fi kama da usur fiye da hancin mutum. Bakinsa wangameme ne kamar an datsa masa da gatari. Idan ba ganin kusa kai masa ba sai ka rantse da Allah ba shi da kunne, domin duka girmansa bai wuce faɗin kwankwalati ba. Rigar da ke jikinsa ruwan tsanwa-tsanwa ce, wandonsa kuma launin fatar jaki ne, takalminsa kamar kwale-kwale. Tsohuwar hular da ke kansa ita ta tuna min da wani tsohon kakana da ya rasu shekaru kaɗan kafin al'amarin ya faru. Zaren da ke ɗinkin hular ya ratattake, ya koɗe, ya kuma jeme, har wahalar duniya ta sa shi ya fara zazzarewa da kansa. A haka mutumin ya tsaya a gabana yana dubana da mummunan fuskarsa. Farisa, ya kira sunana a karo na farko, ni kuwa ko sunansa ban iya tunawa ba saboda yau kwana 10 kenan da fara karɓar kaya a gurinsa. Ka san duk yadda za a yi ka haɗa mini kuɗina daga nan zuwa gobe. Ya ci gaba da cewa, idan kuma ka ƙi, to wallahi hukuma ta karɓar mini abuna. Abu guda ne baka gane ba, Farisu, shine ba ni da mutunci akan harkar kuɗi. Zan jira ka gobe ƙarfe 7 na safe, idan baka zo min da kuɗina ba, to ƙarfe 8 a police station za ta yi maka, ya ce da ni ta hanyar amfani da wangayen bakinsa. Kafin na sami abin cewa tuni ya yi gaba ya bar ni sororo a gurin, zuciyata cike da tunanin hanyar da zan bi na samu masa kuɗinsa. Zuwansa gurin shi ya sa na manta da duk abin da ya faru a bakin titin, domin dodon kunnena baya sauraron komai sai maganarsa. Na daga kaina a hankali lokacin da rugugin motocin da ke ta famar safa da marwa a kan titin ya ci gaba da dukan dodon kunnena. Lokacin da na ɗago kaina sai na fahimci ashe har yara sun taru a gindin teburin nawa suna sauraron bambamin faɗan mutumin. Ɗago kaina ke da wuya sai duk yaran suka watse, waɗanda mafi yawancinsu almajirai ne. Motoci suka ci gaba da safa da marwansu launi daban-daban, ni kuma ina kallon su ina mafarkin mallakansu. Idan na ce wannan a zuciyata, idan wata zo sai na fasa. Ƙarfe 4:42 ta yi, lokacin tashi na ya kusa. Don haka sai gabana ya ci gaba da faɗuwa domin na san tabbas gobe a ofishin 'yan sanda zan kwana, domin ba ni da hanyar da zan sami kuɗin da zan biya shi. A haka na tsaya gindin teburin ina ta karanta duk addu'ar da ta zo mini bakina, sannan zuciya ta koma baya tun sa'ad da na gama karatu na makarantar gaba da firamare, wato sakandare. A duk shekarar mu babu wanda ya samu sakamako fiye da nawa. Sakamako na ya matuƙar kyau. A jihar mu ni ne na ɗaya, wato ɗalibin da ya fi kowa samun sakamako mai kyau. Amma abin baƙin ciki sai gashi rashin kuɗi ya hana ni cigaba da karatuna, saboda karatun ya zama na kuɗi. Duk kyawun sakamakonka idan baka da kuɗi to ya zama shirme, domin ba zai yi ma amfani, sai dai ka saka sakamakon a gaba ka yi ta kallo. Mahaifana ba su da ƙarfin da za su ɗauki nauyina. Dama sakandaren ma wani maƙwabcinmu ne aminin mahaifina ya ɗauki nauyin karatun. Ina shekarar ƙarshe a makarantar Allah ya masa rasuwa. Ina da ƙannai biyu, mace da namiji, amma duk a cikinsu ni kaɗai ne na yi karatu saboda ƙaramin ƙarfin da mahaifinmu suke da. Shi mahaifina lebura ne a wani kamfanin ƙwarori, ɗan albashin da ake bashi bai isar mu sayi abinci balle a yi zancen cigaba da karatuna. Ganin haka shi yasa na yanke shawarar samun sana'ar yi domin tara kuɗin da zan cigaba da karatu. To ga irin sana'ar nan na fara, kwana 10 kacal da farawa sai ga shi har ana shirin kai ni ofishin 'yan sanda.
Da farko aikin kamfani na fara, to abinka da ɗan boko ko kuma in ce malalacin mutum irina, saboda ina da lalaci da na ga ba zan iya ba sai na haƙura. Shi ne to daga ƙarshe na sami Sallau, wani mutum ne na kirki a nan unguwarmu. Na yi masa bayanin halin da nake ciki, shi ne ya ji tausayi na ya haɗa ni da. Tunanina ya katse, hankalina ya koma bakin titin. "Malam, ko baka ji ne ina ta faman kira?" Wata zazzaƙar murya mai kamar sarewa take cewa da ni. Na yi firgigit na fuskanci bakin titin kamar a mafarki, sai na ga zungureriyar mota a dab da inda teburina yake. Ban ji lokacin da ta tsaya ba, don haka sai abin ya bani mamaki. Motar ruwan toka ce. Tana sheƙi, ƙirar Marsandi ce, sannan a jikin fale-falen lambar motar an rubuta kamar haka: Salma One. Santala-santalin kyawawan ƙafafuwanta ne suka fara taɓa ƙasa sanye suke cikin baƙin takalmi wanda ke lulluɓe da tattausan gashi mai sheƙi. In dai kuma har ba idona ne yake nuna mini ƙarya ba, a rubuce a jikin ɗan wani ƙarfe da ke lilo a jikin takalmin kalma ce kamar haka: Golden Heart. Tun kafin jikinta ya gama fitowa daga cikin motar, ƙamshin turare ya haɗe gurin. Tun da nake ban taɓa shaƙar wani abu mai daɗin turaren jikinta ba. "Tunani kake yi ne?" Ta ce da ni tana ɗan murmushi. Lokacin da ta matso kusa da ni sai ƙamshin turaren da ke jikinta ya daɗa ruɗa ni. Jikina ya ɗauki rawa na kasa yi mata magana. Abinka da farin shiga, ni ko a cikin abokaina matsoracin mata ne. Murmushin da ya ci gaba da bayyana a fuskarta shi ya tabbatar min da ta gane halin da nake ciki. "Yaya na ga duk lemon naka ya lalace?" Ta ce da ni har yanzu murmushi bai bar fuskarta ba. Na yi ƙarfin hali na ɗaga kaina muka haɗa ido da ita a karo na farko tun zuwanta. Na yi matuƙar mamaki domin fahimtar ashe kallona take ba ta ɗauke ido ba. "Reshen bishiya ne ya faɗo musu, Hajiya," na ce da ita ina in'ina. Na dubi kayan da ke jikinta masu sheƙi a lokacin da ta karkatar da kanta zuwa kan teburin kayan marmarin da nake sayarwa. Tana sanye da doguwar riga silki launin sararin samaniya, kanta a lulluɓe da jan gyale mai shara-shara. Ta juya da fararen manyan idanunta kan fuskarta. Muka sake ido huɗu a karo na biyu. Ƙwarjininta shi sa na fara kawar da fuskata. A tunanina za ta yi min kimanin shekaru 25 zuwa 8, sannan in dai ta shekara za a bi, to yayata ce. "Ɗan samari, ban ko san sunanka ba," ta ce da ni tana murmushi gami da tana murmushin mamaki tana murmushi. Mamaki ya rufe ni, ban gane abin da take nufi ba. Yaya daga sayen lemu za a tambayi sunana? Na dube ta sannan na ce da ita, "Menene dalilin sanin sunana? Laifi ne don an tambayi sunanka?" Ta ce da ni tana murmushi, sannan ta cigaba da cewa, "Daman lemon da ayaba nake son saya, sai dai kuma gashi na yi rashin sa'a duk lemon ƙanana ne, gashi kuma mafi yawan sun lalace." Na yi shiru ina jin ta da kunnen sauraron ta zo mu ji ta, domin na san duk magana da take faɗi ƙarya take. A iya tsawon kwanakin da na yi gurin na fahimci abu guda, ba irinsu ne suke sayen lemona ba. Mafi yawancin masu sayen lemona leburori ne da ƙananan ma'aikata. To amma wannan duk jikinta ke cewa naira yaushe. Ta katse tunanina, "Don Allah idan ba za ka damu ba, kuma ka ga babu takurawa, ga kuɗina zan baka. Gobe idan ka je gurin sayo kayan, ka sayi mini manya-manyan lemu da ayaba ɗin. Zan aiko direba gobe da rana ya ɗaukan mini." Ga mamaki na sai na ga ta buɗe jaka ta ɗauko damin kuɗi na wazobiya ta miƙo min. Na buɗe baki zan yi magana sai ta ɗaga hannu. Har yanzu murmushin nan bai bar fuskarta ba. "Kada ka damu, idan ka saya ka riƙe guntun kuɗin ka rage asarar da ka yi. Zan tafi tun da ka ƙi faɗa min sunan naka," ta ce tun tana murmushi. Sannan ta nufi motar, ni kuma na bi ta a baya. Ta shiga ta zauna sannan ta leƙo kanta ta tagar motar. A zatona wani abu take son faɗa, don haka sai na matsa kusa na dafa tagar motar da hannuna. Muka sake haɗa ido da ita sannan ta kanne idonta ɗaya. Murmushinta ya faɗaɗa, ta dafa hannuna da tattausan hannunta mai sanyi sannan ta zaro wani ɗan ƙaramin kati daga jikin jakarta ta miƙo mini. "Adireshin gidana ne, mai yiwuwa direban nawa ba zai sami damar zuwa ba, ka ga sai ka kawo mini kayan da kanka kenan." Ban ko duba katin ba sai na tura shi a aljihun da na zuba kuɗin da ta bani. Har yanzu hannunta a dafe yake da hannuna. Tattausan hannunta ya sake matse hannuna sannan ta yi ƙasa-ƙasa da murya ta ce da ni, "Ba za ka faɗa min sunan naka ba?" Na yi murmushi a karo na farko sannan na ce, "Sunana Farisu." A lokaci guda kuma na janye hannuna da ke ƙarƙashin nata hannun. Ta yi sauri ta sake riƙe hannuna sannan ta ce da ni, "Haba Farisu, ya za ka tafi muna 'yar hira?" Na dube ta sai na ji kunya ma ta rufe ni. "Sunkuyo nan ka ji," ta ce da ni Ta ce da ni. Na tura kaina a hankali cikin tagar motar cikin mamaki, sannan kamar da wasa sai siraran kyawawan 'yan yatsun da suka shafi fuskata. Sannan ta ce da ni, sunana. Ba ta ƙarasa ba sai na ji dirin mota a bayana. Ban juya ba saboda ganin yanayin da ke fuskarta, ta buɗe baki kamar za ta yi ihu, idonta na kallon motar da ke bayana ta tsaya. Wani abu mai kama da kofatan doki ya mari fuskata ta baya, na ji an yi sama da ni an buga da ƙasa, sannan a ƙasa. Sannan aka sa ƙafa aka take wuyana, wani kuma ya rufe baki, sannan aka jefa ni bayan kujerar motar ta baya aka rufe. Ƙarti uku suka danne ni, sannan duka abin ya faru ne cikin abin da bai fi daƙiƙa 30 ba. Aka fisgi motar da gudu, ni kuma suka ci gaba da gugurguta ni kamar lemon yara. Suka ɗora wata zungureriyar wuƙa a maƙogwaro, sannan ɗayansu ya ce da ni, "Za ka iya yin ihu idan ka so, amma kada ka zargi wuƙar idan ta zarce kai tsaye ta raba kanka da gangar jikinka." Sannan ya ci gaba da cewa, "Abin da ya fi maka sauƙi shi ne ka yi shiru kawai, mai yiwuwa idan ka yi hakan ka tsira da ranka. Amma fa dole ne mu ɗan sassama ka, mu ɗan karya ƙafarka da hannuwanka." Suka fashe da dariya, sannan ne to motar ta ja ta tsaya, suka jefo ni waje. Tun kafin na gama faɗowa wani daga cikinsu ya sa ƙafarsa ya daki bayana. Sannan to jama'a, a nan za mu ɗan dasa aya daga cikin wannan littafi na Birnin Sarauniya na marubuci Nazir Adamu Salihi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a wannan tashar Hausa Novel TV. Za ku ji mu a babi na gaba nan ba da daɗewa ba.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.